Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sadaki, kashi na 29. Na kasa tsaye da hawaye na saboda ina tuna matsayin Hafsa da wajena tun daga matakin farko zuwa yau. Tana kuka ina kuka. Abokan Muhammad suna ta faman barkwanci tare da cewa to kai so da sai ka bar can ka dawo Abuja. Muhammad ya ba ku ɗaki sai ku zauna waje ɗaya. Saboda wannan ƙawayen in kuka raba su kamar kun ɗauki alhakin su ne. Muhammad Sani ya ce haka za a yi domin mu dama farin cikin su muke so. Domin shi ne namu. Haka dai kowace mijinta ya lallashe ta. Ni daga nan ma Asiya ta zo ta ja ni zuwa cikin gida tare da Siyaye Muhammad. Suna shiga abokan wasa suka saka buɗa. Gida ya cika da murna da surutai. Sai fama mai da zance ake suna musa wasa da cewa ina baƙin cikin su sake zuwa biki. Shine ya ƙosa a haɗa shi da na Asiya. Ya ce eh ya ƙosa ne, ko yanzu suka bashi matar shi yana da wajen kwana. Sai aka sa ihu suna faɗin ai sai ya zo ya ɗauke ta su gani. Anti Lala ce ta rungume tana dariya da kukan farin ciki. Ya faru sai daga baya zo gidan, ina ganin shi na je na rungume shi ina faɗin ya faru har da kai aka yi mun laifi ko? Yana dariya ce ba ruwa na, laifin mijinki ne, ni fa an saka na a tsakiya ne. Sai na lafiya jikin shi ina ƙoƙarin fara kuka da sauri ya ce no, yau ba ranar kuka ba ce, ranar farin ciki ce. Kin yi sa'a kin samu mijin mareniya, fata na Allah ya zaunar da ku lafiya. Gabaki ɗaya wajen aka amsa da amin amin. Har wajen 11 Siyaya Muhammad na gidan. Har su Umma sai da suka yi mamakin ganin Muhammad Sani. Umma na dariya ta ce ba shakka ƙawayen juna sun haɗa abokan juna. Har sauran abokan ma suna falon Abba, ba su bar gidan ba sai da suka ci abinci suka yi nak sannan suka tafi makwanci. Hafsat da nan za ta kwana tun da ai ummansa ta sani, ita ce ta ce ta yi kwanciyar ta a wajena tunda da safe ma Kano za mu wuce, kuma ta ba ta izini. Kirikiri yaya Hadiza ta hana na je ne sallama da yaya Muhammad, ta ce maza a rage yawan haɗuwa kada na yi jegon gida ban sani ba. Ni sai kunya ta kama ni, ina mamakin ni karan hauka ne ma ya same ni da zan bari hakan ta faru. Ai in na haka kamar na gama fallasa kaina ne. Hakanan suka tafi ba mu ga juna ba sai dai mu yi magana ta waya. Kamar yau kuka har yana cewa haka kurin an hana mutum ganin matar shi. Ni fa ba wani abu zan yi miki ba. Kawai za ki zo ne mu yi sallama. Kusan daren ranar raba dare muka yi muna waye soyayya, domin mun sha soyayya kam gaskiya. Wacce ba zan iya faɗanta ba, ita kanta Hafsat tana can tana waya da Muhammad Sani domin ya ce shi ma ya ango ne. Siya Asiya suna ɓangaren mama, ni kuma ina ɗakina tare da Hafsat, ba na son hayaniya. Sai muka ji daɗin kwanan mu. Muna fallasa ma juna kalaman soyayya da suke fita daga ƙasar raina ba tare da na sani ba. Kalamai masu tsarki da tsafta ba irin na Alhaji Mustapha na yaudara da ruɗin zamani ba. Sai wani asuba muka kwanta, shi ma ba wai don mun gaji ba sai saboda za su ɗauki hanya da wuri. Sun ce su shigo da safe kafin mu tafi. Shi Muhammad Sani yau zai koma wajen aikin shi, ko Kano ba zai biya ba. Shi ma Muhammad ɗin ya ce min gobe zai koma tunda bana gari. Kwanan farin ciki na yi shi tare da natsuwar da ban taɓa tsintar kaina a ciki ba. Tun kafin haɗuwata da Alhaji Mustapha, kafin wannan irin farin baccin farin cikin ya ɗauke wa rayuwata. Na su na tashi hakan nake jin wata iska na shiga ta a cikin raina. Ina faɗin yau na kwana a matsayin matar aure. Allah abun godiya, na yi godiya ga Allah. Ban san adadi ba domin shi ne ya min sutura irin ta aure, wadda babu wanda ya isa ma wani mutum in ba shi ba. Tun safe muka fara shiri saboda fari ya ce ƙarfe 9 za a tafi da amarya. Shi yasa kafin 8 ma muna can babban gidanmu, inda babbanninmu suka tara mu suka yi mana nasiya. Tun da ni ma ai an ɗaura auren nawa. Sannan muka da gida lokacin tuni su fara sun ƙaraso. Sai Muhammad ma A gidanmu na gansu. Allah ya sa duk mun yi wanka, sai dai yau ba kwalliya tunda ya Asiya na ta uban gunjin kuka. Ni ma kukan nake dama abunka da idan kuka. Umma da mama ta riƙe ta sai kuka sanda za a fita da ita. Masu gaita su Gwaggo Laraba ne, sai anti ayi autar su mama. Sai Umma da ta ce ba za ta je ba, sai dai anti Hadiza ta je. Har da ummin su Muhammad ma a masu kai amarya, kuma an sanar da ita. Amma ana ta kiranta yau da safe, sai ta ce ba ta jin daɗi, ba za ta samu zuwa ba. Gwaggo Hassana ta ce aurenmu ne da aka ɗaura aka shammace ta, domin a baya ta ɗauki alwashin ba za ta bari a yi auren ba. Ta bar gidan nan jiya cikin tashin hankali, sai dai ta koma gida ita da 'ya'yanta sun zo sun tada rigima. Baban Muhammad ya taka musu birki, ya ce duk wacce ba za ta yi fatan alkhairi ba ta bar shi, in ya ji wata magana ta fito duk sai ya ɓata musu rai. Shi yasa tun jiya har yau ba wanda ya dawo, hatta da Anisa kuwa da take kawar yaya Asiya. Ya Muhammad kuma ko a fuska bai nuna mun ba. Muna dawowa yana gani na, dama duk suna harabar gidan tare da su Fahad. Gaskiya ya faru a wajen. Ni ban damu da shi ba, irin siya Ibrahim har da ya Sadauki a wajen na gani. Amma haka ya taso ya nufo ni. Ban ɗauka abin da zai yi ba kenan, wallahi da ba zan tsaya ba. Sai ji kawai na yaron gumin daga baki ɗaya yana sauke ajiyar zuciya. Yana faɗin har hankali na ya kwanta. Ba na so in ta lalubaki ban ji ki a kusa da ni ba. Kunya kamar ta kashe na haka na ina ƙoƙarin zame jikina yana ƙara riƙe ni. Hafsa tana gefe suna gaisawa da Muhammad Sani. Ba ma ta kanmu suke yi ba. Cikin shi ne na munzuna ina faɗin ka sake ni mana, baka gaskiya Ibrahim ba ne. Sai ya sake ni yana faɗin yi mana to me, su kansu sun san aike matata ce. Ya faɗa yana dariya. Ina tawo kaina muka haɗa ido da ya faru. Ai sai na juya. Ina cikin tsananin jin kunya. Ban dawo ba sai na ƙara cin karo da siya Ibrahim da yaya Sadauki, daga nan sai na dakata. Dole ina gaba, yayan Muhammad na bin bayan mu. Su kuma na gaishe su suka amsa min cikin sakewa. Yaya Sadauki ne ya kalle ni kafin ya ce ke dama tuntuni ina neman ki. Ban samu ganin ki ba sai yanzu. Duk da ke ma an ɗaura miki aure, sai na ci mutuncin ki a gaban mijin naki ma. Ashe ba ku da tunani da hankali ban sani ba. Har ke da ake yaban halin ki da haƙurin ki. Ya faɗa yana kallo na. Ai sai na ƙara sunkuyi da kaina, Muhammad na gefe. Yana danne dariya shi ganin yadda jikina ke faman rawa. Ya Ibrahim ne ya tsara da cewa ai ba su da shi. Mana wawaye ne dukansu. Ya Sadauki ya ce to ai gashi yanzu sun ji kunya dukkaninsu, Allah ya riga ya ƙara da zumunci. Sai na ga ta tsiya. Ita ma Asiya na ci mata da na shiga cikin gidan jiya da muka da ɗaurin aure. Dama ke ce ya rage ban gani ba, har ita babban banza Hadiza na saba mata. Kin zama cikin ahalin Muhammad dumu-dumu. In kin ga dama ki zauna lafiya da su in kina son zaman lafiya. Aurenki a gidan mijinki, in kuma kin ga dama ki ta wawanci kina ɗaga mu mijinki hankali. Ya rage ina ki, kada na ƙara ji, kin ji ko? Yana mishi kai na yi. Ya Ibrahim ne ya daka mini tsawa ya ce baki da baki ne? Na ce insha Allah za a kiyaye. Saboda haushi gaba ne na bar yaya Muhammad yana musu magana. Ya bani haushi ko ya kare ni. Ya yi wani tsaye sun taru su neman faɗa. Ina ji yana kira na ne shigewa ta cikin gidan ina tura baki. Dama kayan mu ni da Hafsat suna shirya waje ɗaya, sai na miƙa ma Aziza akwatin. Na ce ta kai mu fada a sa a mota. Kaya na sauya zuwa atamfa ta jikin yaya Asiya, gabaki ɗaya gidan Abba ya ɗinki. Gabaki ɗaya a gidan Abba ya ɗinka mana, sai na saka jan mayafi da takalmi. Saboda atamfar akwai ja a jiki. Ita ma Hafsat dama ta shirya tun kafin mu fito. Mun kusa yin daru da ya Muhammadu sai na cire mayafina na saka hijabi. Cikin haɗari na kalle shi kafin na ce ni fa ba ruwana da kai. Nan yayyinka suka taru suna yi min faɗa kamar su cinye ni ɗanya saboda faɗa, amma ka kasa kare ni.
Ni ai ban isa ba, ni ma ai suna gaba da ni. To ni ma ai sun yi min faɗa. Ya na iya tun da ina matsayin ƙaramin su. Shi ne ina faɗin ni zafi nake ji ba hijabin da zan saka. Bata rai yana faɗin mummy kin san dai ba na son haka ko? To kin ɗauki hijabin dai ko? Ko da yake ai ba yawo zaki ba domin ban amince ba wallahi da gidan Asiya sai Katsina. Kin ji ma na gaya miki. Baki na saki ina ganin shi yana bani umarni sai na kasa magana, shi kuma ya wani haɗe rai. Sai kawai na saka mishi dariya yana faɗin sannu da aiki mai gida. Hanci ya wuro kafin ya ce ƙwarai a saba mun kuma a haɗu da dokar Allah. Ganin da gaske yake yasa na mura ya ce yana faɗin ka gani zan raka Hafsat gidajen 'yan uwansu, sannan za mu je gidan su Muhammad ko kada na je. Sai ya shiru kafin ya ce ai ba zan hana ki raka ta ba amma da sharaɗi. Bari Hafsat ta zo in gaya mata dokokina. Ina ganin abin mamaki sai da Hafsat suka zo ya fara tsara mata dokokin shi na cewa ba zan yawo da mayafi a Kano ba, sannan bayan gidan yan uwanta bai amince mu je ko ina ba, sannan ta riƙa kare ni ko kallo ta ga wani namiji yana yi min ta yi saurin gaya mai matar Muhammad ce. Muhammad Sani ne ya sa dariya ce gaskiya ne angon mu yabba, kula da kaya ai ya fi bincikiya. Har suna tafa kafin ya ce ko ka ga laifina? Ya ce a'a ban gani ba. Shi ma ɗin hakan zai yi. Ni dai ai na ga Jalala dole na amince da dokokin shi in ina son zaman lafiya. Duk su suka ɓata mana lokaci sai 10:30 muka bar cikin garin Katsina. Muka ɗauki hanyar Kano har da Anti Laila muka taho tunda ta matsa sai ta je. Umma ta ce maza ya faru ya bar ta ta tafi. Shi yana ta cewa wai za a kwaso mai sunan baba iskar mota. Umma ta ce ai ba kan shi faran haihuwa ba. Dole ya bar ta muka tafi da ita. Mun isa Kano bayan azahar babban gidan su Fahad muka fara sauka a Kabuga, wato ainihin gidan da aka haifi mahaifin shi. Sun karɓe mu hannu biyu sun kuma karrama mu. Dan muka yi sallah muka ci abinci. Da la'asar aka ce za a yi walima tun da har iyayen shi mata suna gidan. Kafin walima aka ba su amarya. Bikin ma ce har da wani cousin ɗin Fahad ɗin tare aka haɗa su aka yi musu buɗar kai tare da walima. Bayan an gama sannan aka kwashe mu zuwa gidanta. Can muka kwana washe gari kuma tun safe muka shiga cikin gari na raka Hafsat gidajen yan uwanta. Mun sha kira yaya Muhammad tafe yake a kira na yana mun faɗan na kula da kaina. Muhammad Sani tun jiya ya wuce shi kuma a ranar ya ce mun jirgin ƙarfe 2 zai bi. Mu ne har gidan su Muhammad Sani sai da Hafsat ta bani sha'awa ganin yadda kannan Muhammad da iyayen suke ƙaunarta kamar su cinye ta. A nan gidan muka jima ba domin ana ta kiran mu za a tafi ba, da sai mun ƙara zama saboda an fa karrama mu har sun san sunana a baki domin mamashi ta ce ya gaya mata ya je Katsina ɗaurin auren aminiyan Hafsat. Na Hafsat ta nuna ta ce a da sai ƙarshen shekara aure na, amma shekaran jiya shine aka ɗaura tare da na yayata. Suka yi mun fatan alkhairi. Sai gab da lasar muka koma can muka iske an shirya mu kawai ake jira. Nan muka kai amarya gidanta masha Allah. Daga haka kuma shigar mota ya yi mana sai Katsina. Ba mu iso ba sai dare. Hankula sun kwanta tunda mun je lafiya ko mun da lafiya. Saboda dare a gidan mu Hafsat ta kwana. Sai washe gari sannan naka ta koma. Nema mama godiya shi ma sai da ya Muhammad ya bani umarni. Ai ni na shiga uku. Tunda aka ɗaura mana aure ba inda ka taɓus komai in ya ji zan yi sai ya ce ba da yawun shi ba sai ya bani izini. Makarantar ma ce na je na tuƙi da kaina sai dai na bari direba ya kai ni. Na ce an gama ranka ya daɗe. Sai ya ji daɗi ya kama shi ran mai gida ya daɗe. Maganar tarewa ta kuma an bashi kamar yadda aka sanya lokacin baya. Mun gama idan mun gama makaranta. Amma Abu ya ce ba za a yi wani taro ba. Jere kawai za a yi min na tare a gidan mijina.
Ni yanzu sai ma maganar lefe muke yi da ya Muhammad. Da farko ni ya ce zai bar ma na haɗa lefe na. Daga baya kila da ya gaya wa ummin sa ta na sai ya dawo ya ce min anti Binta za ta haɗa lefen. Ban nuna komai ba, na ce ita ma tana da haƙƙi akan hakan. Allah na tuba, wata irin sutura ce ban saka ba. Ni yanzu hankali na ya kwanta na auri Muhammad. Sauran fargaban nawa duk ya ragu, sai abin nan da yake ci min tuwo a ƙwarya. Hankali na ya koma kan na samu na gama makaranta a wannan shekara, sannan da hidimar auren Hafsat. Ita a lissafi ma muna gama jaraba da kwana 3 za a yi bikin Hafsat, ni kuma ba a tsaye da rana ba. Ni dai na roƙi alfarmar yaya Muhammad ya bari bayan an gama bikin Hafsat sai na tare, tunda ba lalle ba ne bayan na tare ya bar ni na zo daga baya. Sai ya ce zai yi tunani ya zai yiwuwar hakan. Maganar gyaran kwasa-kwasan da na faɗi, Malam Bibi ya ce kada na damu, kuma har bayan ɗaura mun aure Hafsat ta hana ni na gaya mai, sannan muna waya da shi wani sa'in. Ni tsoron kishin Muhammad nake yi, ranar da ya sani sai na sha faɗa, kila ma ya fushi sosai. Gashi da bakar zuciya kamar kuturu. Hafsat ta ce dai ba zai sani ba sai dai in har ni na faɗa mai. Ita dai burinta in lallaba in gama kamar kowa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.